Auzu billahi sami'ul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah al'umman duniya, muna muku matuƙar gaisuwa da fatan alheri. Ga mu ɗauke da sirri na arziki, asirin samun arziki cikin gaggawa. Da buɗi da fatahi da samun jama'a da samun manya-manyan mutane da haɗuwa da manya-manyan iyayen gida da matuƙar samun alheri. Arziki ne wanda za ka yi a rayuwanka na cikin ban mamaki, cikin gaggawa da izinin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Sirri ne wanda yake gaskiya, gwadajje ne, mujarrabi, an gwada, an jaraba, an gani, alfarman Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Insha Allahu ‘yan uwa, assalamu alaikum al'umman duniyan nan, muna muku matuƙar gaisuwa da fatan alheri, al'umman Ghana, al'umman Chadi, al'umman Kamaru, al'umman Nijar, da al'umman Saudiya, su al'umman Benin, su Togo. Insha Allahu muna muku matuƙar gaisuwa da fatan alheri. Insha Allah da al'ummar Libya muna muku matuƙar jinjina yanayin yadda kuke bibiyan mu a wannan channel mai girma, mai girma, mai albarka, Kogin Asiri TV. Insha Allahu yanayin da muke fito muku da sirrika mabambanta mujarrabai. To muna muku matuƙar gaisuwa da fatan alheri. Wannan sirrin duk wanda ya ga wannan karatu namu ya tabbatar ya yi mana subscribe, insha Allahu ta nan ne zai rinƙa samun yawan karatuttukan mu da zaran mun ɗaura mabambanta. To daga ciki kaga ta nan zai ga wanda ya masa kuma ya ɗauka insha Allahu ya aikata ko kuma ya sa aikata masa. To Allah ya bamu dacewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Yanayin yadda kuke bibiyan mu ‘yan uwa a wannan gida mai tarin albarka, gaskiya muna jin daɗi kuma muna farin ciki da haka sosai sosai, kuma muna nan a shirye da ko da yaushe kuka kira wayan mu ko kuka yi mana magana ta WhatsApp, insha Allahu muna sauraron ku, za mu gaggauta ba ku amsa insha Allahu. To yau wannan sirri da muka zo da shi na arziki, ana neman turaren duhunul ƙuhudu. Da zaran ka samu turaren duhunul ƙuhudu da baƙaƙen kaji guda tara. Insha Allah sai a tafi jeji da baƙaƙen kaji guda uku. Aiki ne na kwana 3. Sai ka tafi jeji da baƙaƙen kaji guda uku. Dama tun daga gida sai ka ita su baƙaƙen kaji guda ukun nan sai ka shafe su da turaren duhunul ƙuhudu. Da zaran ka shafe su da wannan turaren, su wannan kaji mata kenan baƙaƙe, sai ka tafi jeji jeji sosai, sai ka tadda gidan tumfafiya. Bishiyoyin tumfafiya sai ka samu guda uku wanda suke kusa da kusa. Insha Allahu ko ba a kusa da kusa suke ba ma dai insha Allahu in dai a jejin ne zance ya ƙare. Sai ka ɗaɗɗaure su a gindin bishiyan, sai ka koma wata bishiya, sai ka ja wannan aya Suratul Kahfi ƙafa bakwai. Da zaran ka ɗaure su sai ka koma gefe gindin bishiya ka ja Suratul Kahfi ƙafa bakwai. Bayan ka ja Suratul Kahfi ƙafa bakwai, za ka ja Jauhara ƙafa 71, za ka ja Salatul Fati 313, Ayatul Kursiyu 313. Sai ka tashi ka koma gindin ɗayar wata bishiyan, ba wacce kai wannan addu'an a kai ba. Sai ka ga adadin kuɗin da kake so a kawo ma, arziki ne kake so ko kuɗi ne kake so. To a cikin kwana ukun nan ko a cikin satin nan ko a cikin watan nan ko a cikin shekaran nan ba zai fita ba sai an ma arziki na mamaki. Arziki na mamaki. Sai ka tafi gindin wata bishiya ba wacce ka ɗaure, kaga ka gama da zakara ɗaya da kaza ɗaya kenan tana gindin tumfafiya, ba kunce ta za ka yi ba. Kawai in dai ka yi addu'a kusa da bishiyar setin wajejen bishiyar da ka ɗaure ita wannan abu dai a bishiya na farko ka ɗaura wannan kaza, to sai ka tafi wajejen inda ka ɗaure wannan kaza ta biyu, sai ka tafi kusa da ita wannan ka samu bishiya ka zauna a nan ma ka yi wannan aikin da ka yi a baya. Ka sake gayan kuɗin da kake so a kawo maka. Sai ka sake gaba ka je wajen wacce ka ɗaure ta uku, sai ka samu bishiyan da za ka zauna a kusa da a eriyan da ka sata. Ba gindin bishiyar da ka ɗaure ta ba nan za ka zauna ba. Amma gidan bishiyan tumfafiya. Shi ma sai ka ja wannan aikin da muka gaya, sai kuma ka yi wannan abun da muka gaya insha Allah. Dama ka tabbatar kana da alwala da fararen kaya a jikinka ko baƙaƙe. To shi ma insha Allahu daga zaran ka yi aikin, insha Allahu sai ka dawo. In ka taho gida har ka koma ba har ka dawo gida ba waige kuma ba a so ka yi magana da kowa insha Allahu. Da zaran ka dawo gida za ka ɗauki dabino, sai kowane dabino ɗaya sai ka yi masa Salatul Fati 313. Ana neman dabino guda 313 ne. Kursiyu ma za ka ɗauki dabino ka yi mata kursiyu ma 313. Kursiyu daban 313, dabinon Salatul Fati ma 313 daban insha Allahu. To sai ka yi sadaka da dabino. Da zaran ka yi sadaka da dabino, to kullum za ka ja Suratul Ɗahe.
Ƙafa 41 ƙaf, kullum za ka ja suratul Ɗahi ƙafa 41 har wannan satin ya fita. Da zaran wannan satin ya fita, yau ka ja suratul Ɗahi ƙafa 41, gobe ka ja suratul Ɗahi ƙafa 41, jibi ma ka ja suratul Ɗahi ƙafa 41, ka kwana uku sai ka samu jajayen zakaru ka yanka. Kwana uku na gaba ma sai ka sami jajayen zakaru ka yanka, saura kwana ɗaya rage kwana na bakwai. To insha Allah shi kuma ba zakaru za ka nema ba, sai ka nemi ƙwaryan nono. A cika ta tab sai a yi sadaka insha Allah, a zuba siga ɗan kwali ake zubawa a ciki. Amma yanayin sanda za ka yi sadakar nonon, tabbatar an shafa turaren Binta Sudan mai hijabi insha Allah. Sanda za ka raba, to insha Allah ka tabbatar ka shafa turaren Binta Sudan mai hijabi, insha Allah za a ga biyan buƙata cikin gaggawa da izinin Ubangiji. Wassalamu alaikum wa.